Barka da zuwa Fa'ida ta Kowa. Danna subscribe wato rijista. sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga
Muna dai tare da Malam Bashir. Malam Bashir.
Jama'a, assalamu alaikum.
sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shirin.
Sai kuma Malama Bilkisu, ita ma muna tare da ita a yau.
Mun gode.
Jama'a, assalamu alaikum.
To jiya dama ni akan Bilkisu aka tsaya, to amma bari in koma wurin Malam Bashir mu ji me zai ce Malam Bashir.
Malam Bashir,
To, amma ban sani ba ko zan kawo rigakafin da iyaye suke yi na watakila su yi maganin nadamar da budurwa za ta yi. Kin san yanzu akwai rigakafi, Anti Lami.
To.
Rigakafin da suke yi shine sai a gyara miki ɗaki a gidan masu sukuni, sai su yi miki ɗaki na in kin fito wannan tsangwame tsangwama.
Ba budurwa ba kenan, bazawara.
A'a.
Bazawara ne ko?
Ya bazawara, budurwa gau in za ta yi aure sai a ci to a yi mata ɗan ɗaki ko da za ta fito. Ba bazawara ba.
Subhanallahi, au ai ma fara shirin ko ta kwana kenan.
Eh, masu sukuni a garin nan, a Kano.
Ana fatan fitowar kenan.
garin nan.
Shi ɗin an san auren daman ba akan gaskiya aka
Ɗaya kenan. Kin ga iyaye Yawwa,
Gaskiya.
ɗora shi ba.
to akwai masu wannan rigakafin kuma suna manta cewa auren nan Allah ne ya ce a yi, kuma auren nan kaddara tana iya sa ta je da ba da niyyar ta fitan ba kuma ta makale. Ɗaya kenan. Su ma 'yan matan suna rigakafi, sai su je ba da sanin mijinsu ba, sai su family planning yadda ba zai gane ba, wai ta su ga cewa shin sun auri mijin zama ne ko kuwa a'a wanda za a koma gida ne. Su a nasu tunani, su kuma nan 'yan matan su suke shirya wa kansu, wance e kakki kuskura ki haihu, in kin je gashi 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 ga abin da zaki ta yi har sai kin gani in mai unguwa ne shikenan a zauna, in kika ga abin nasu kwange ne kawai ki fitine shi ki dawo. To kin ga da iyayen da su 'yan matan sun hangi waɗannan abubuwan da kuke faɗa cewa ai za a iya dawowa gida a shiga hali kaza, a shiga hali kaza, a shiga hali kaza, bari mai rigakafi. To ina musu waɗannan gargaɗi da cewa wannan rigakafin ba zai je ko ina ba. Daga ƙarshe wallahi tallahi gara ma ki je ki haihun ki dawo da ki wannan, saboda in Allah ya tashi tambaye ki, wallahi in kika fito sai kin rasa wanda zai aure ki. Duk wacce aka shirya mata wannan gadar zaren, wallahi ƙarshen ta sai Allah ya jarrabe ta.
To dama a gida A gidanku za a iya shirya maka
Ana samu.
Gashi nan da kina ji, Anti Lami, kisa abin
irin wannan?
Ana samu.
namu ne kullun sabo.
Shine ai.
Kullun da
Da duniyar nan
Sai ka ringa mamakin abubuwa kaga kamar wai ba za su faru ba.
sababbin abubuwa, kullun da sababbin abubuwa.
Ai ina jin to in Anti Lami watakila ita Anti Bilki ta taɓa jin labarin irin
Kullum kuma suna ta faru.
Shine.
waɗannan.
A'a, to kaman akwai wani, duk da dai Malam Bashir maganar dai muke yi, bari in dan yi magana akan zancen ka. Akwai wani abu da nakan ce, to ka san sai a ce ita mace 'yar gidan wani ce. Ita mace 'yar gidan wani ce dama ai.
Mijinki ba zai mu mazanki ba su yadda da kaza ba, kina yarinya za a dinga gaya miki cewa wannan halin da kike ki daina.
To, Ita mace 'yar gidan wani ce. Haka ake. 'Yar gidan wani ce ita mace. To amma a nan gurin za a gidan zaka ji ana cewa, an ce a irin misali a gida a ce wannan ɗakuna haka, ɗakuna a gidan nan sun muku ya kace a wannan ɗakin fa, saboda ko da halin mace, kin san mace ita ba yau tana gidansu ne, gobe tana gidan iyaye, gobe tana gidan miji.
Kin ga an shirya mata kadar zare.
To shi sa ne sai a bar ɗakin gashi na aje, in kika zo da zumma ko zaki zuba shirgin ki ko dai wani abu wai ku daidai gashi nan dai an tanade shi. Allah ya rufa mana asiri, bari mu koma kan zancen da muke yi, kan mu saki layi mu shiga wani abin.
Kan zancen na ragowar darasin idan mun gama.
Darasin da ya kamata mace ta gama ta ƙara koya shine akwai darasin da zaki gane cewa lokacin da kike aure a gidan mijinki dai, idan mijin mai sukuni ne, in ma ba shi da sukuni ma tsaka-tsaki ne dai, ki gane baki da siyan sabulun wanka, ki gane baki da siyan sabulun wanki, ki gane baki da siyan omo, ki gane zancen harkar yara na makaranta, harkar yara na makaranta da sauran abubuwa, ki gane cewa shi zai shiga ya je ya yi su. Idan ma kina tallafawa da wani abu, in kashi 100, in kashi 75 yake kawowa na tallafin rayuwarki da gidan auren kuna zaune, ke 30 kike yi ko 25. To yanzu fa wa'annan duk sun tafi fa.
Ai albishirinki malama.
A'a, wai ina gaya maka, idan misali a gidan da kike a zaune, lokacin da kike zaune gidanki, hulɗoɗinki na yau da gobe na cikin rayuwarki ma ki ɗauke ma nauyin wani cin abinci da waye da waye, take harkar ma ta yau da gobe, kina son ki anko, kina son ki sai mayafi, akwai takalmi da kike son ki siya, zaki kuɗin mota, zaki je gidan wance, zaki je gidan gaisuwa, zaki gidan biki, gudunmawa, eh.
Zaki sai jan baki, zaki sai sabuwa atamfa, zaki kasan da ne ake yin kaya, sababbin kaya sai sallah sallah.
Sai sallah.
Yanzu kusan duk wata ma sai ki dinga kala nawa duk dai gashi nan.
A musamman ma lokacin anko ɗin nan ma.
Yawwa, to musamman lokacin ankon nan. To yanzu duk wannan, idan misali a ce mamijin naki in mai sukuni ne yi yake gaba ɗaya 100%, idan wanda a'a shi dai sai dai ya miki ma kashi 50 ne ko kashi 70 cikin 100, Ko kashi 20, in ma kashi 5 yake yi ban miki ragowar.
Ko kashi 20 ma.
To yanzu fa gaba ɗaya da baki da auren nan, wannan fa hidindimin naki duka in kashi 100 nan duka duk ya da kanki. Wannan kashi 100 duk ya komo kanki, ke zaki kayan.
Ke zaki, ko da uban ku yana da rai.
Ki a shi ka daina zancen fa ko da uba yana da rai, shi fa uba shi fa uba ya riga ya sallame ki, kin fita daga wannan tsarin.
da ba ke kaɗai ba ce.
Ke ba kya cikin wannan tsarin, shi uba ya riga ya gama sallama ki, kin fita daga wannan tsarin. Tsarin sa yanzu uba a gurin ki zai baki abinci, ya baki makwanci.
Ya zai bata a'a, Zai ce a bata abinci dai.
Shi ne abin da nake nufi ai, za a baku abinci, za a baki makwanci ki kwanta, yayi miki bai miki ba ke dai su ne za su baki. Eh, wannan hidindimin da kika bari na can gidan, wannan hidindimin gaba ɗaya dukansa ya dawo kanki. Kaga wannan ba ƙaramin darasi bane ba. Idan kina sana'a da kina iya tara kuɗin ki ɗan naira 500, 1000 kullum a rana, kina sa a banki 2000 kina ɓoyewa, yanzu wannan ajiyar ba za ta yiwu ba, sai kin fito da ta kin cinye ta tas saboda siye sayan kayayyaki.
Nauyin da da baya kanki yanzu yana
Yawwa, sai kin fito da su tas wannan, sai kin fito da wannan ajiyar. Yanzu in ma sana'a kike yi, in da kina iya ajiye 1000 kullum, yanzu saboda wannan nauyin da yake kanki ba za ki iya ajiye wannan 1000 ba. 1000 nan sai kin dinga ƙara mata har 500 ma tana wucewa kullum. Dan in bata wuce wannan watan ba, wani watan za ta wuce. Dan siye-siyen da suke kanki suna nan da yawa. Tunda kuma ke kina son ki ci gaba da yin rayuwa ke da kike yi a gidan mijinki. Ba za ki so a ce kin da daga gidan miji, kin bar gidan miji, kin da kin zo kin yankwane ba. So kike yi a ce in kin fito daga gidan wane kuma an ganki fes.
Kin murmure saboda an ce azzalimi ne.
Yawa.
Kin san kun iya zana mana zalunci.
A kuma fa kun iya yi, kafa ka ga kuma wai muna ta magana akan mace kuma ka ce wai waye waye.
A'a, A'a, ai duk matar da ta bar gidan miji, in ta dinga zana zalunci akan mijinta sai ya baki tausayi.
Kuma kun iya yi fa. Kuma kun iya yi. Kuma kun iya yi, kuma kun iya yi dai. Kuna yi.
Mama, mu ce me?
A'a, zaluncin kin yi kuke yi, ai kuna yi. Malam Bashir.
Yanzu dai Albishirinki.
Yanzu dai ni na kai ka akan wannan zancen. Kana ji? Saboda haka sai ya zamana duk wannan nauyin kashi kusan 100 nan gaba ɗaya duk ya lallayo ya da kanki. Iyayen da kika je gidansu ko kawun da kika je gidan shi ko uncle din zai iya kashe ɗauke miki wani abun. Zai iya ɗauke miki wani abun. Shine me zai ɗauke miki wani abun? Wata rana za ku gaisa, zai ɗan ciro 'yan kuɗin shi 5,000, 6,000, 10,000, ya ce wancan gashi, je ki ɗan yi wani abu.
In yana da hali.
Ai shine aka ce ba kullum ba. Kaga ai an toshe miki wata fakar. Wani ɗan uwanki ne zai, amma gundarin abin a kanki yake. Kaga wannan ba ƙaramin darasi bane ba shi ma. Kusan mun faɗi na jin darasi na kusan huɗu ko biyar. Sai na gaba, inda za ki fita ne daga gidan mijinki ki tafi unguwa, za ki tambaya walau a mota za a kai ki, in ma kuɗin motar za a baki ki hau ki tafi, in ma menene dai, duk inda aka ganki za a dinga to wance baki tafi ba gida, dare yayi, tafi gida, me kuke har magariba, tafi gidanki, wane ne eh? In gidanku kika je za ki ga kowa za a dinga ku tafi gida, magariba ta yi, ku tashi ku tafi gidajenku. Yanzu batun da babu auren nan, in zuwa aka tarar da ke a gidanku, haka za ki ga yan uwanki duk sun haɗa kai, kowa ya tafi gidan shi, ke kina zaune. In ba a yi sa'a ba ma a cikin yan uwan nan naki an to mu dai mun tafi gidan mazajen mu, ana dan miki shagube, ana dan yada miki zance, su dai sun tafi gidan mazajen su, ke kina na a zaune. Idan fita kika cika yi, kika fice daga nan kika tafi wani gurin, sai wata ran wani ya gaya miki cewa, sai wata ran wani ya gaya miki cewa wancan ai ta cika yawo, wancan yawo ta cika. Wanda da sabanin da kina gidanki babu wanda zai ce kin cika yawo, ana sane kika fita da sanin mijinki kika je inda kika je. Amma yanzu wance ta cika yawo, in za ki fita kin cika yawo. Saboda haka dole ke yanzu sai kin dinga fita, ki ta dinga taka tsantsan, kina son ki zauna guri ɗaya, kina son ki zauna a nan guri kaza, duk inda zaki kina ta taka tsantsan dan kada a laƙada miki wannan zancen yawon. Kuma duk da hakan fa sai an faɗa.
Sai an faɗa ko an yawon ko ba a yi ba.
Duk da hakan sai an faɗa.
Ko ma za ki fitan ma.
Eh.
Za ta ma fita yawon.
Wani fitan ma in ta fitan ma ba yawo bane ba, ta yi wani aiki ne, wani abu ne ta so tana, tunda da akwai wannan nauyin da muka faɗa a kanta da yawa. Saboda haka tana son wasu abubuwa. Akwai wannan nauyin da muka faɗa a kanta da yawa, da haka tana son wasu abubuwa da dama.
To idan tana da son wani abubuwa da dama, dole sai ta fita ta yi nan, ta yi faɗi tashi a can, ta yi faɗi tashi a nan, ta haɗa ɗari da kwabo, ta samu abin da za ta samu. To wani lokacin ba fa yawon bane ba, amma za a ce wanda ta tafi yawo. Amma in a gidan miji
Kuma yawon yana da fassare-fassare da yawa.
Yawa, yana da fasare-fasare da yawa. In kuma a gidan miji fa take, Ba yadda za a dinga yi da ita ba.
Ba yadda za a ringa yi da ita ba.
In a gidan miji fa take, in a gidan miji take, kaga ya san ta fita, ina wance ta je guri kaza. Wannan nauyin da ne magana na ɗazu na nata na kanta, nauyin da mace take da shi nata na kanta, Anti Lami, na cikin gidan aure, lokacin da take da yanzu a gidan babu auren yanzu, idan kashi da 70 yake ɗauka mijin, ko kashi 100, ko gaba ɗaya yake ɗaukan mata, ko suna nauyin nan na anko, na sayan wani sabon takalmi, mayafi a gurin wance za a ankon wance za, lokacin kina gida duk miji zai siya.
Takalmi. Duk Zai yi.
In ma ba duka yake kawo kashi 100 ba, in ma kashi 20 ko 30 ko 40, to yanzu fa da kika fito kina gida a zaune, yanzu fa wannan duk ya hau kanki. Saboda ba za ki zo ki lissafa a iyaye kuɗin anko, kuɗin takalmi, kuɗin mayafi, kuɗin shuwa, kuɗin mai, ba za ya da kanki. Kin ga ba ƙaramin darasi bane ba wannan.
Sosai sosai.
Ya da kanki. To idan a hanya har ka fita kuma, in kina tunanin sai ta fita ta ɗan yi wani aiki ta samu wani abu nata.
Kin ma yi zancen abinci wanda take so za ta dafa a gidan miji.
Wa ya bata iko?
Amma yanzu a gida sai abin da aka dafa aka san Shine.
Ai a gida kuma sai abin da aka bata. Ita tana da hurumin da ta ce ga yanda za a yi.
Da.
Ai abin da aka bata shi kawai za ta ci.
Haka.
Saboda haka wannan ba ƙaramin darasi bane ba a gurin mace wadda aka saka ta gane cewa ga wa'annan abubuwan da suke faruwa daki daki. Idan fa har zuwa ake unguwa ma a harhaɗu kowa da kowa, ko a haɗa a gida ko wani biki ko waye, har a cikin ƙannanta ma sai kin ji tana cewa to mu dai mun tafi gidan mazajen mu, sai an jima, sai goben Allah kai mu. Ana dan yadda mata magana, wanda kanwata ta baya, wanda lokacin da ta yi aure kanwa bata san ma inda kanta yake ba, amma yanzu sakamakon bata gidan miji ta fito, Har kanwata kan iya cewa to mu dai mun tafi gidan mazajen mu, to mu dai mun tafi, wane ya kira ni, wane kaza, sai an jima.
Ta fito.
Ana dan gaggaya mata magana ko da ba da ita ake ba.
Ko yawance ko da ba magana ba ce, wannan dole za ta ji shi a zuciyarta.
Sai abin ya dinga ta dinga jin abin yana mata yawo a cikin rai, yana damunta. To kin ga wannan ba ƙaramin darasi bane da mace ya kamata ta koya cewa to fa ga irin wa'annan abubuwan nan gaba idan na yi aure
Zan riƙe shi gamgam.
Zancen cewa sakanni ina da wanda ya fi ka ko ina da kyau, kun ga duk ba za ta taso ba.
Akwai abu guda biyu manya waɗanda ba a taɓo su ba. Na farko, shi kansa ma a ce an ɗauke miki kina gidan miji, an ɗauke miki duk abin da Allah ya ɗora wa miji. Sai ya zamana mijin ma baya nan, amma gashi kina gidan mijin an ɗauke miki wannan, sai kin ji wani rashi, sai kin ji ba daɗi. Sannan akwai wani program da kuka yi, Malam Malami, na mita da kuke da Malam Abdulkadir. Ita kanta mitar ma, ki je kan mijinki kina mita, wata gata ce da wani alfarma da Allah ya miki.
To yanzu ga min wanda za ta yi wa mita.
Kin samu abun faɗa ma. Kin samu wanda za ki tsaya ki faɗa da shi.
Kin samu wanda za ki je Yanzu sai mu ga za ki tsaya
Yanzu ga yan wanda za ta yi wa mita.
Za ta yi wa baba ne?
Ba zai yi.
Wa za yi wa mita?
Saboda haka mita ma ai daɗi ne, gata ne yake kawo mita.
Kuma Mitar ma da in za ta yi wa in kannanta za ta yi wa mita, a iya cewa kin zo kin matsa musu.
Ba daɗi.
Ko kuma wance da aurenta, ke wance ita ka zo ki takura mana, ki matsa mana.
Wa zai
Wata mata take gaya mini wata rana, ta ce kawai tana tsaye sai kanwata ta zo daga gidan aure, ta ce kanwa kanwa kanwa, ta ce ban san yadda zan fasalta miki irin shekarun da na ba yarinyar ba.
Ƙasa
Ta ce sai ta ce min anti wance, ta ce na'am, ta ce ba ni ruwa a can. Ta ce da ma ta cire antin ta kira ni kai tsaye.
Eh, kawai ta ce ba
Ta aike ni da
Ta saba a gida tana ba da umarni.
ni ruwa. Saboda ta san ta isa da ita ne kenan. In dai ta cire antin.
Sai ta ce ta ce sai na jiyo na ce in baki ruwa, eh. Ta ce ni zaki tura ki ce in baki ruwa? Ta ce wallahi wata yar babansa tana tsaye, sai ta ce to me in ta aure ake ki aure fa gare ta. Ta ce sai na ji wani iri, na ji kawai ni in samu wanda za a ɗaura min aure kawai in huta wa raina.
Auren ya kwatan mata girman ita. Shi isa zaki ji suna cewa ni ko wane ne.
Ai, aure
Ko wane ne.
A wannan halin da muke ciki na neman aure da muke yi, bazawara ta ringa dan Allah ki har yanzu ba a samu ba.
Ai, kamar neman auren ko?
Eh, har yanzu ba a samu ba.
Auren ka samu ka riƙe yanzu kamar magana da ma Bashir
To
Saboda irin wannan darasin ai.
wannan da ya faɗi ta
Sai ka gabatar da kanka tunda dai tsilim kai ka shigo, gabatar da kanka.
Sai gabatar da kanka.
Eh.
Ni mu je a haka kawai.
A'a, eh.
Ai ka mana
Ai daga jin Malam Abdulkadir
Haka kawai sa ji sabuwar murya a cikin wannan shirin
ko da yake dai daga jin murya sun san dai irin wanda yake magana.
Eh, to shikenan.
Ba ne abin nan ne.
To shikenan, Malam Abdulkadir ne.
To kamar yadda Malam Bashir ya faɗa reluctantly, babban muhimmin abin da in ka taƙaice maganganun zaka faɗa shi kawai, aure Allah ya bashi wata sifa. Ya ce hunna libasin lakum wa antum libasin lahunna. Aure sutura ne.
So da haka idan ka yaye wannan sutura, na taɓa ba da misali na ci wacce take gidan talaka sai auren ta ya mutu ta koma gidansu na masu kuɗi da babban komai abin da ya fi gidan mijinta.
Komai ya fi.
To kamar To kamar ta cire suturarta ne ta yi haihuwar mahaifiyarta sai ta saka kuma gwalagwalai a wuyanta.
ta mota nan akwai motoci.
A wuyanta.
Tana nan tsirara.
Mahaukaciya za a ce. To saboda haka aure daga ɗaya daga cikin abin da mara aure yake rasawa wannan suturar. Kuma wani alfarma ta aure Antilami, idan mijin mace ya mutu, matan nan har gobe sunanta matar wani. Duk mara kunya da mai tashan wani fitsara ba zai iya tunkara.
Ashe sa na ce a cire wadda mijinta ya mutu.
Amma yanzu idan kika ɗauka wacce ta kama gida ko ta sai gida a irin dai zamantakewar mu, Malam Bashir zai faɗa tunda sun san al'ada. Duk kuɗinta in ta kama gida, gidan wata mata ne mai zaman kanta.
Haka.
Antilami ko shine wata alfarma ce da Allah ya saka wa auren. Wallahi idan mace ta samu wannan gidan nata a wani gurin da ba gidan mijinta ba, gidan wata mata shine masu mutunci. Amma wasu za su wata mata ce mai zaman kanta.
Mai zaman kanta.
Amma idan mijinta ya mutu da shekara 20 ba ta sake aure ba, ba mai ce mata mai zaman kanta. Alfarmar ta kaba auren kenan.
Sosai kuwa.
Sannan abu na biyu daga ɓangaren addini, akwai mata daga cikin matan babban gida, matan gidan ma'aiki, sai ta ce ta bar wa ɗayar girkinta, ta ce ta bar wa Nana Aisha girkinta, ita so take ta mutu da aure a kanta.
aure dai To ba ka jin irin tsofaffin iyayen mu za a ce gara dai in yi auren ko na kai buta ne.
sannan
Na kai ruwa buta ne.
Al'adar Bahaushe kenan ya yadda da waccan tasirin addini cewa auren sutura ne. Duk wayannan fa in kika ɗauke matsaloli da na cikin gida da Hajiya Bilkisu ta faɗa, wanda wannan mun sani an yi bincike akan ɗabi'un mace bayan aure idan an sake ta, daga ɗabi'unta da martabarta a cikin al'umma, a gun mahaifiyarta, a gun kowa, ya dawo 20%.
Abe ma kai ba.
Yadda
A'a, bai kai ba.
Malam Abdulkadir bai kai ba.
Wannan parameter ɗin da aka yi
Ai yadda suke amfani da ita akwai kin san za a ɗauki tsakatsaki ne.
Ya danganta ma da yadda ta riƙe kanta.
Malam Abdulkadir, ita kanta kalmar duk da ba mu tafi cikin wancan abin ba, amma ita kanta kalmar na taɓa yin wani program na ce don Allah da Annabi da za a canja wannan kalmar ta bazawara.
A saka me?
A samu wata kalma a saka a gurin da mata sun ji daɗi. Ai ita kanta kalmar
kaskanci ne.
Kaskanci ne.
Ba ta da daɗin faɗa kawai.
Wance ta wuce la kun ga bazawara ce. Sai ki ji
wai irin fa da ta yi shigan mutunci ba ana cewa
ba shigan mutunci ba, wallahi sunan ne. Ai yanda muka ai Malam Bashir, yanda muka juya abin, yanda muka juya suna. Ai a da idan in an ce bazawara a gidan su wani, ai abu ne mai muhimmanci, mutum zai je ya auro bazawara ta san kan aure. Amma yanzu a jefe ki da kalmar ke a matsayin ki na bazawaran ma ba kya son a ce miki bazawara. Idan an faɗa ji kike ranki ya ɓaci, bakin ciki ke ji ya saukan miki. Saboda da zara an ce bazawara ce, ai gaba ɗaya girman dukkansa gaba ɗaya ya zube duka.
Yanzu a ganin ki bai ma kai 20 ba.
Bai kai 20 ba.
A'a, ai ba zai kai 20 ba saboda ya danganta da ya danganta mace da ta fito daga gidan miji.
Ai bai kai, ai yayi wuta 10.
A'a. Ba
Malam Bashir, kada ka tafi nan gun. A cikin yana ɗaya daga wani abu da na taɓa ganin ko rubuta na bincike cewar idan auren mace ya mutu, musamman a irin yanayin inda muke rayuwa, ba a damuwa da laifin waye. Kawai bazawara ce, inda za ta bi ta kaso aure, ba kasafai mutane wai suke zuwa mutanen, saboda ba al'umma ba ne duka duniya, shari ya fi saurin yaɗuwa akan Babu mai bincike wai ya gano matan nan me ya raba ta da mijinta, kawai ana musu kuɗin gora ne.
gaskiya haka.
So da kada ka ce ya danganta, Malam Bashir.
Bincike, abin da yake faruwa a bincike shine su dai mata, kamar yadda na faɗa ɗazu, suna shimfiɗa mana kalmomin zalunci idan muka saki mace. Kawai kai azzalimi ne mara mutunci, ko da baka taɓa zalunci baka taɓa rashin mutunci ba. Kamar yadda ka ce ba a saboda ba a bincikawa.
dalilin ka yi
Ita kuma daga cewa bazawara ce shikenan wulakantacciya ta fito, wanda kowa zai zo ya faya mata abin da yake so, Kowa zai tare ta a titi, ba ta da daraja, ba ta da mutunci a al'umma, ba zancen binciken me ya fito da ita.
Magana ka karkare ta.
Kowane ɓangare yana da nasa.
To Malam Bashir, to Malam Bashir, ka san wannan dalilin? Wannan dalilin da ka faɗa na ƙarshe shi yasa mace take ganin in namiji ya sake ta ya cuce ta, matar da ta san me take yi.
Shikenan, a'a, ai Anti Bilki.
Shi sa ta ga cewa kawai in namiji ya cuce ta, ya sake ta, kawai ya cuce ta, ya gama da ita duka.
To ai ba Ba iya abin da yake faruwa, munin shi sakin shi ya saka idan ya faru al'umma ba sa saurin yi wa mutum uzuri ko menene ya faru a ciki.
Haka.
Tunda kin ga ko da shari'ar mu ta musulunci ta saka sharuɗa da yawa kafin saki. Da a ce akan saki muke tattauna ba zawara ba, sai mu fito da wasu abubuwan wanda an riga an sake ta.
An riga an sake Ai darasi muke so dama ta
Saboda haka kin gane
Darasin da ita ya
Duk waɗannan abubuwan da suke faruwa dalilin ba ta da aure.
yadda za ta kiyaye. Saboda haka kin ga wannan munin wannan sakin da kuma matakai da aka sa a tsallake, wanda mafi yawan lokuta maza ba ma tsallake su saboda ɓacin rai da damuwa da kuma rashin fahimta da yadda muke gina auren akan tubalin toka. Shi ya saka sanda ka sake ta za ta tashi tana ba da hukuncin azzalumi ne kai, saboda ka sa ta a masifa mara ƙarshe.
Mara iyaka.
Ko da kwa da laifinta. To saboda haka wannan in ka ajiye shi, amma in muka koma kan tattaunawar mu, daga cikin illolin da bazawara take watsawa a yanzu na zamani shine duk mutum 10, bakwai da suka je gunta ba da niyyar aure suke zuwa ba.
Haka.
Ba kin ji zance na ba?
Haka Kika faɗa jiya.
Bakwai ba da niyyar aure suke zuwa ba.
Ba da niyyar Ai ba bakwai ba.
Kawai wata banza ta waɗi ake kina tsanantawa ne ki ɗan
A'a, abin da yasa ba tsananta nake ba.
Kina zafafawa.
Malam Abdulkadir, ba za ka nake ba. Abin da yasa abu ne wanda ina cikin sa, ina shigan cikin sa na gani.
Ke experience.
Idan yawa idan Idan akwai mutum 10 da suka zo suna son bazawara.
Kina magana da experience.
To nawa ne dan Allah?
To idan ba a isa abu, mutum takwas duk sai sun gudu.
Saboda
Na ci kwantaran ba aure ne kasa ba, takwas ɗin can. Na ci kwantaran in ta yi maganar aure sai ce wallahi nauyi ne min yawa, albashi na 50,000, ga gidan haya, mahaifiyata, 'ya'yan wana, sai ya tattaro masifar duniya ya ɗora a
ya dora
ɗora kansa.
kansa. Sai ya gaya mata da zaki bani daga nan zuwa shekara 2 ko 3 zan zo.
Bazawara.
Ka gaya min a gidansu yadda za a ce ta zauna har shekara 2 ko 3 tana zaman jiran shi.
Ta.
Kuma da za ta bashi damar shekara 2 ko 3, haka za su yi ta zama shi da ita, ya ta zuwa, ya ta zuwa, ya ta zuwa. Hatin tana zuwa sai ce mata je ni ina kina zo nan ki same ni a guri kaza, ina can.
Ai da haka zai janye.
A haka a haka sai ya janye ta, sai ya shiga wani sha'anin na daban. Shi wancan na 10 shine wanda idan ya zo, aure kike so? Eh, to zan ga iyayenki. Matsalar da za ta samu a nan gurin, tana kwaɗayin na taran nan.
Sai ta kori na 10.
Wanda yake tai mata walawala.
Sai ta sallami na 10, sai ta bi babu ukun lala.
To za mu tsaya a nan, za mu tsaya a nan.
Lokacin ya ƙare.
Dama Malam Abdulkadir an samu tsaya a kan.
Lokaci yayi. Ina jin Yauwa.
Ai, yanzu akan wace
A kan ki dai na tsaya yau. A kan ki yau na tsaya, saboda haka ina ga zuwa ranar Litinin Allah kai mu sai mu dan ƙarasa shi. Sannan kuma wai mu ga ita bazawara ma idan aka sake ta tsawon shekara nawa ya kamata ta yi zaman gida, in a daɗi ne, in ma a rashin daɗi ne, kafin ta yi.
Kafin ta yi aure.
Saboda haka za mu dakata a nan, amma in Allah ya yarda za mu sake turo muku da ci gaban wannan tattaunawa da muke yi, Ina Mafita. Sai dai kar a manta danna subscribe, sannan kuma a sake danna ƙararrawa don duk lokacin da shirin sabon shiri ya fito zai iso gare ku. Mun gode.